أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya ba mu daman tsayawa a daidai wannan lokaci domin yin wani ko amsa ko warware wani shubha wada ɗan uwa Malam Abdulmalik As-Salafi ya zo da ita a jiya. To, wannan tambayan da ya zo, ya zo mu da tambayan ne a rufe. Ya aza tambayan akan kamar haka: wanda ya kashe mumini ba da haƙƙi ba ya kafurta? Sai na amsa masa farko da ban fahimci me yake nufi ba, kuma a bisa katari Alfaruq wal Akbar shi ma sai ya amsa mai da bai gane me yake nufi ba, nasu shai'a da naci. Amma a cikin bibiyan da na yi magana nake cewa Malam Abdulmalik, mu ba yara ne ba da za a yi wayo. Shin yana nufin a ƙarƙashin wannan tambaya, idan har ma Yazidu ya kashe Imamu Husaini alaihi salam, shin hakan yana nufin abin da yake nufi Yazidu ya kafirta? To hakan da na yi sai zan nasa shi Malam Abdul Malik ya ce eh, haka yake nufi. Yana nufin cewa ko da Yazidu la'anatullahi alaihi ya kashe Imamu Husaini ɗan Fatima ɗan manzan Allah, nabiyan ashabul kisa, shugaban samarin aljanna, wa'anda shi imami ne in ya tsayi ko ya zauna, a ruwayan da ya zo a Bukhari. Amma Malam da Malik yake sai kankata ƙofa har in ma Yazidun akan abin da Yazidu ya na kisan Imamu Hussein alayhi salam, hakan ya nuna Yazidu ya kafurta. Yace wannan shine abin da ke tambayar mu kuma shine yake nufi. Alhamdulillah, wannan yana nuna muna gaskiyan abin da muke ta kararawa kullum, cewa gidaje ne kwara biyu, gidan Banu Hashim da gidan Banu Umayya. Waɗannan na aiki ne akan kare gidan Banu Hashim, wayannan suna aiki ne akan kare gidan Banu Umayya. A bisa fage tun a ranar Karbala har yau, Ansarul Husaini suna nan, a awamir Yazidu suna nan, suna nan akan saha tun daga lokacin da aka yi ma'arakan da takobi har ma'arakan ta koma da alƙalumma, har ana yi da halsuna, duka har yau ana nan. Ansarul Hussein da awanul Yazid suna nan akan saha har yanzu nan. Za ka sha mamaki a lokacin da wani mutum da yake shaida da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Za ka sha mamaki a lokacin da wani mutum yake imani da Alƙur'anin da Allah ya saukar wa annabin rahama, ayan da ke cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ka faɗa musu ya annabi rahama, ba ma tambayan ku wani jinga ko wani lada akan Qur'ani da aka baka ka zo ma al'umma da shi, illa al-mawaddata fil qurba, abin nema kawai ƙauna ga makusatan annabi rahama.
Wa'anda har Shafi yake waƙa yake cewa ahlu baiti nabiyyi hubbukum fardun min Allah fil qur'ani anzalahu. Yace ko iyalan gidan annabi, son ku, mutum ya je yana son ku, wani farilla ne da Allah ya sauka a cikin Alqur'ani. Kafakum min azimin sha'ani annahum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Yace ya ishe ku girman sha'ani ko iyalan gidan annabta, duk wanda bai muku salati ba to bai da salati. Ajib, a lokacin da muka ga mutum yana ƙoƙarin cewa wanda ya kashe jikan manzon Allah shine zai ba kariya, kuma a hakan yana son manzon Allah, mu yi ma kanmu adalci. A samu wani mutum ya kashe ɗan manzon Allah, ɗan annabi rahama, kuma kai kana son annabi rahama, amma faɗa kake da masu kare jikan ɗan annabi rahama, kuma har yau kana ba da kariya ga makishin ɗan annabi rahama. Wani irin ƙauna ne wannan kake wa annabi rahama? Wani irin addini ne irin wannan addinin wanda yake kare irin su Yazidu, tare da gaddal nazara daga da yawa yawan mu bai ɗinsa da kuma garkar da ta haife shi, gidan da ya zo asalinsa na Banu Umayya, wanda da nassin Qur'ani ke tsinane a harshe na a nassi na Alqur'ani, shine Yazidu wanda Muawiya ne mahaifinsa, ubansa. Yawa, Muawiya shi kuma ubansa Abu Sufyanu ne. Abu Sufyanu dan Saharu ne. In mun koma janibin uwa, uwarsa shi Yazidu Kirista ce. Daga nan dai kaga nasaba ɗin da kusassa ce. Shi kuma wannan sunansa Imamu Hussein, da harshen annabi rahama shi shugaban samarin aljanna ne, sannan ɗan Imamu Ali ne karramallahu wajhahu, sannan ɗan Fatima Zahara ne salamullahi ala ita. Fatima Zahara ita ce diyar annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To amma ƙaunan wasu, addinin wasu a yau kariya suke ba Yazidu akan Husaini alaihi salam. Suna maganin masu son Husaini batattu ne, masu kare iyalan gidan Banu Umayya su ne kan shari'a. Yazidu ne wanda ya sa aka halitta Madinar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa Ali, aka kashe fiyayyun sahabbai, wa'inda mu an kafirta mu saboda kawai mun zagi sahabbai ne, amma shi kashe su yi. Sojojin Yazidu suka yi sama ga budurwa 1000 fyaɗe a Madina. Bayan da Yazidu ya ƙi Madinan manzan Allah, an samu shege da aka aiwa a Madina sama ga shege 1000 na sojojin Yazidu. Yazidu bai ƙasa a gwiwa ba, sai da ya je ya banka ma Ka'aba wuta, ya ƙona ta wajen yaƙa Abdullahi bin Zubair. Shi ne ya aikin wannan, duk ƙaramin aiki ne, shi ne kashe ɗan annabi rahama Imamu Husaini alaihi salam. Amma a yau wani ya azami ɗan shi'a tambaya, shi in ma ya kashe Husaini hakan ya nufa ya kafurta? Amsa Abdulmalik, Yazidu kafiri ne kuma ya cancanta a tsine mai, amma dalilai a bisa ga ka'idan mu a littafanku na ahli sunna zane baka dalilin kafircin Yazidu da kuma halaccin tsine mai Yazidu. Ku biyo ni, na gayyace ku. Bisa ga ka'idan mu na warware shubuhohin da salafawa suke tsarhaƙin shi a cikin littafansu, wanda yana nuna kenan abinda muke za'amawa gaskiya ne, malumansu ma sun faɗi irin ra'ayin da muke a kansa. Za mu je ga maganar Ibn Jauzi, malamin ahli sunna, da ya yi maganan da ya yi a kan kafircin Yazidu da halascin tsine mai Yazidu. Al'alusi ya ambaci wannan daga Ibn Jauzi a littafinsa Asirru al-Masun. Zani na kaloshi wanda abinda muka san Ibn Jauzi har littafi ya rubuta musamman mai taken Raddun ala muta'annidil ala muta'assibul anid, raddi akan mai mutum mai ta'asubanci mai taurin kai akan halaccin zagin Yazidu. Littafi ya rubuta musamman shi Ibn Jauzi.
To ya faɗa a littafin shi Asirru al-Masun, ya ce min al-i'tiqadati ala amma allati ghalabat ala jama'atin muntasibina ila sunnah. Yace daga cikin i'tiqadodi ala amma na haɗaɗɗun mutane ko ahli sunna ko jahilai duk yana yi, allati ghalabat ala jama'atin, wadda wannan aƙidodin ta rinjaya akan wata jama'a, muntasibina, waɗanda ake danganawa ila sunna, zuwa ga sunna, an yaqulu, su ce inna Yazida kana ala sawab. Yace suna cewa Yazidu daidai yake, wa anna al-Husaina radiyallahu ta'ala anhu akhta'a fil khuruj alayhi. Yace daga aƙidojin wanda ake dangana ga ahli sunna, suna da aƙidan cewa Yazidu abin da yayi na kashe Imamu Husaini alayhi salam daidai ne, shi ko Husaini alayhi radiyallahu ta'ala anhu yayi kuskure ga khuruj din da yayi daga wulayin Yazidu. Sai ce law nazaru fi siyar, da sun yi la'akari, sun yi nazari a tarihi, la'alimu kaifa uqidat lahu al-bai'a, da sun san ƙaƙa an ka kulla mubayi'a ga Yazidu, wa alzaman nasu biha, da sun san ya an ka lizimta wa mutane wannan mubayi'a. Wa laqad fa'ala fi zalika kull qabihin, lalle ne an aikata wajen nemo ma Yazidu wannan mubayi'a duk abin da ke mummuna. Summa law qaddarna sihhatal aqd bai'a. Sannan Ibn Jawzi ya ce da ma mu kaddara ingancin mubayi'an Yazidu ta yi, sai ce faqad badat minhu bawadin kulluha tujibul fasih al-aqd. Ya bayyana gare su wasu bunud inda ake cikin wannan mubayi'a wa'inda gaba ɗayan su suna wajabtar da warware wannan aqdil bai'a din Yazidu. Ibn Jawzi ya ce wala yamilu ila zalik, babu wanda ke karkata zuwa ga irin waɗancan aƙidu na kuskurantar da Husaini da daidaitar da Yazidu illa kulli jahilin amil mazhab. Ba wanda zai yi wannan sai wanda yake dukkanin jahili amil mazhab, wanda yake ba a san mazhabinsa ba, wanda ke mai mazhaba ta jahilci. Ibn Jawzi ya ci gaba da cewa ya zunnu annahu yaghizu bi zalika rafida. Yace shi wannan da ke za a maɗan sunna ne mai faɗin haka yana tsammanin wai yana fusata rawafid ne. Yace haza wannan wa ya'lamu, ya san min jami'i daga dukan ma zakarwa abin da ambata ihtilafun nas fi amrihi, ya san cewa mai faɗin irin wannan magana akwai saɓanin da mutane suke ga al'amarin Yazidu. Yace fa minhum man yaqulu huwa muslimun asun, akwai daga mutanen cewa Yazidu musulmi ne mai sabon Allah, bima sadara minhum ala itrati tahira, ga abin da ya faru ga Yazidu ga iyalan gidan Annabi ɗarkaka. Lakin suka ce sai dai la yajuzu la'anuhu, wai tsine mai Yazidu suka ce bai halitta ba. Yace wa minhum, daga cikin su man yaqulu, akwai mai cewa huwa kazalika, ai haka yake, wa yajuzu la'anuhu, ya halatta kuma a tsine mai Yazidu ma alkarahiyati aw biduniha, tare da karhancin hakan. Wa minhum, daga mutane ce man yaqulu, akwai mai cewa huwa kafirun, shi kafiri ne, mal'unun, tsinanne kaman ni. Wannan shine abin da tafi a kansa. Wa minhum, Ibn Jawzi ya ce akwai daga mutane man yaqulu nake cewa innahu shi lam ya'si bizalika, abin da Yazid yayi bai saba ma Allah ba, kuma wala yajuzu la'anihi, tsine mai Yazid bai halitta ba. Ina ji wannan shine mazhaban Abdul Malik. Wa qailu hadha yanbaghi an yanzima fi silsilatil ansar Yazid. Yace to duk mai faɗan irin wannan magana, in ji Ibn Jawzi, ya ce ya kamata a sa shi daga silsila layi jeri na ansarul Yazid sun kashe Imam Hussein, ya ce ɗaya suke, in ji Ibn Jawzi a littafin sa Asirru al-Masun. Sai ya ce wa ana qul allazi yaghlibu ala zanni. Ibn Jawzi ce ni ko ina cewa abin da yake da rinjaye akan zatona annal khabisa lam yakun misdaqan lirisala, kazamtacce Yazidu bai gaskanta saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wa anna majmu'a ma fa'ala, Lalle duk abin da ya aikata ma'a ahlil haramin lahi, ga mutanen haramin Allah ta'ala, wa ahlu harami wa ahla harami nabiyyi alaihi salatu wasalam, da mutanen haramin annabi, abin da ya mutanen Makka da abin da mutanen Madina, wa itratihi tayyibin tahirin, da abin da ya matsatsan iyalan gidan manzo masu kyau tsarkaka, fil hayati, da sadda suna raye, wa ba'dal mamat, da bayan mutuwansu, wa ma sadara minhu, da abin da ya faru daga shi Yazidu, min al makhazi, na abubuwa na kunya, laysa bi ad'ati dalala ala adami tasdiqihi, ba shi bai zamo, ba zai zamo ba raunin hujja akan cewa lalle Yazidu bai gaskanta manzancin annabin rahama ba, inji Ibn Jauzi. Min ilqa'i waraqatin min al-mushaf shay fi qazra, ya ce daga abin da Yazidu ya na jefa takarda ta Alqur'ani ɗarka a cikin ƙazanta, a cikin najasa. Wala azunnu anna amrahu kana khafiyan, ya ce ban zaton al'amarin Yazidu yana zamowa ɓoye ala ajillatil musulmi, akan mafi yawan musulmi izzaka a wancan lokaci. Walakin sai dai kanu sun zama makalubi na musulmi a wancan lokaci abin rinjaya ne, makahuri na abin galaba ne, abin an gallabe su, an rinjaye su. Lam yasa'ahum illa sabar li yaqdi Allahu amran kana maf'ula, ce ba abin da ke yalwan musulmi a lokacin da Yazidu abubuwan da yi illa su yi haƙuri har Allah ya hukuntar da al'amarin zai hukuntar. Walau sallama, ya ce da ma musallama annal khabitha, kazamtacce Yazidu, inji Ibn Jauzi malamin sunna, kana muslima, a ce musulmi ne, fa huwa muslimun, to shi ya zama musulmi, jama'a min al-kaba'iri, wanda ya tara kaba'iran zunubai, ma la yahitu bihi nidaqul bayani, wanda bayani bai iya fayyace dalla dallan irin zunuban wanga musulmin Yazidu, in ma an sallama, in ji Ibn Jauzi, akan Yazidu musulmi ne. Ibn Jauzi ya wassala magana suna cewa wa ana azhabu ila jawazil la'ana mislihi ala ta'yin, ya ce ni na tafi akan halascin tsine wa irin Yazidu, akan anyanawa ka kira shi Yazidu ka ce la'anatullahi alaihi, ya ce ni na yarda da wannan, inji malamin suna ne, ba dan shi ya ba ne. Walau lam yatasawwar an yakula hu misl min al-fasiqin, ko da ba a kaddara cewa ba, ban tsammanin akwai irin shi a cikin fasikai duniya, duk fasikin duniya bai kai Yazidu ba. Wa zahiru annahu lam yatub, kuma a zahiri Yazidu bai tuba ba, inji Ibn Jauzi. Wa hutimila tawbatahu ad'afu min imanihi, kuma ɗaukan tubansa ma yayi rauni daga ma imaninsa. Haka Ibn Jauzi ya tafi akan ko matsayin Ibn Jauzi akan Yazidu. Yace wayul haqu bihi Ibn Ziyad, ana riskar da Yazidu, ana riskar da Ibn Ziyad da Yazidu, shi ma tsinanne ne kaman shi. Wa bin Sa'ad da Umar bin Sa'ad, shi ma tsinanne ne kaman Yazidu, inji Ibn Jauzi. Yace wa jama'atun, da wata jama'a tace fala'anatullahi azza wa jalla alaihim ajma'ina. Ibn Jauzi ya ce tsinuwan Allah ya tabbata akan Yazidu da Ibn Ziyad da Sa'ad da Ibn Ziyad da Ibn Sa'ad, tsinuwan Allah da buwa ya ɗauka ta tabbata akan su baki ɗaya. Wa ala ansarihim, ya ce da mataimakansu, wa a'wanihim, da masu agaza musu, wa shi'atahum, da shi'ansu, wa man mala ilaihim, da duk wanda ya karkata zuwa ga aikin su, Allah ya tsine mai albarka, inji Ibn Jauzi. Ila yawmi ɗin, har zuwa ranar kiyama. Ma damatin ainu ala Abi Abdullah Husaini, matukan ma dami at ainu, matukan ijiya ta yi hawaye akan Abi Abdullahi Husaini, ya ce in dai ijiya na hawaye akan suke Husaini, to Allah ya tsine musu albarka da duk wanda ya yadda da su. Sai Ibn Jauzi ce wa yu'jibuni, yana bani mamaki qaula sha'ir al-asr Zul Fadl al-Jalili Ijali Abdul Baqi Afandi al-Amari al-Musal, ya ce ya ban mamaki magana wani mawaki ma'abocin fadala al-Jili Abdul Baqi Afandi al-Amari al-Musal, wa qad su'ila an la'an al-Yazid, an tambayi wannan mawaki akan tsine mai Yazid, to sai yi wani baiti na cewa Yazidu ala la'ani aridi janabihi faghadaw bihi tulal mada al'ana la'ina al'ana la'ana. Yace Yazidu akan tsinuwa na ai kai ka cikin su aka gitto min kowane ranan Allah tsine mai Yazidu ne nake yi.
Yace ina maraita, ina yin sammako a tsawon ini, al'anan la'ana, ina mai tsinuwa tsinuwa, haka nake mai Yazidu. Sai ya ce wa man kana ya ashal qala wa qil, duk wanda yanzu yana tsoron an ce ya ce, min tasarihi bi la'ani zalika dalil, daga ya kurta tsine ma wanga batacce, fal ya qulto, ya ce shi bin Jauzi sai nemo ma masu ɗar matahita, sai ce in kana jin tsoron aƙila wa ƙala, in ka ce Allah ya tsine ma Yazid dan Muawiya, in kana ya ce, sai ya fice to ya ce la'ana Allahu azza wa jalla man radiya bi qatl Husaini, ce Allah wanda ya buwa ɗauka ya tsine ma wanda ya yarda da kashe Imam Husaini, wa man aza itratan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ce Allah ya tsine ma wanda ya cuta ma iyalan gidan Annabi, amincin Allah akan sa, bi gairi haƙƙin, ba da haƙƙi ba, wa man ghasabahum haqqahum, ce Allah ya tsine ma wanda ya kwaci haƙƙin iyalan gidan manzo, fa innahu la yakuna la'inan lahu lidukhulihi tahta al-umumi dukhula awwaliyan fi nafs al-amr. Sai ce to in ka faɗi wannan, to ka zamo cikin dimni waɗanda ba su yi tsinuwa ba na kai tsaye, a'a, ka zo ne a bisa ya shigo ne a cikin awwaliya din, tun da ka ce wanda ya cutar to ko ya cutar, kaga awwaliya din tsinuwa ta tabbata ga Yazidu ko baka furta ba. Wannan hanya ce mafi sauƙi ga waɗanda ke da tsatsa ga zukata da Ibn Jawziyya ba waɗanda ke da tsatsa ga zukata ta ganin bai kamata a tsine mai Yazidu ba. Sai ke cewa wala yukhalifu ahadun fi jawazi al-la'an bi hadhihi al-alfaz, babu wani mutum kowaye in ji shi wanda yake cewa yake sabawa ga halaccin tsinuwa bi hadhihi al-alfaz, da irin wannan lafuzza, wani hawiha, da kama da wannan, siwa Ibn al-Arabi. Yace sai Ibn al-Arabi shi ɗaya ne ya ce ba a wannan. Yace kuma mun san matsayin Ibn Arabi, shine wanda ce la yajuzu la'ana man radiya bi qatl al-Husaini, bai halasta a tsine mu wanda yadda da an kashe Imam Husaini ba radiyallahu ta'ala anhu. Walizalika la'amri huwa ad-dalal al-ba'id. Sai a Ibn Jawzi ya ce kaga wagga magana la'amri, na rantse da Allah, huwa ad-dalal al-ba'id, ita ce bata mai nisa daga gano gaskiya, allazi yakadu yazidu ala dalal yazid, wanda ya kusa ya ƙaru ita magana akan bai halitta a tsine mai Yazidu ba, to ya kusa ya wuce batan Yazidu. Wanda yake so yana iya komawa a tafsirin Alusi, juz'i na 26, shafin takarda na 73 da shafin takarda na 74, zai ga wannan magana da Ibn Jauzi ya shimfiɗa na dalilai dalilansa na ana tsine mai Yazidu da hujjan da ya ba da na kafircin Yazidu. Wannan mun zo ma Malam Abdulmalik da shi a bisa ka'idan mu Rawafid ta wa shahida shahidun min ahliha. Wannan dan gidan ne, ahlus sunna ne, ya rubuta littafi musamman mai suna Raddun ala muta'assib ala muta'annid al-asib ala muta'assib al-anid, raddi akan muta'assibi mai taurin kai ga wanda yake zamewa akan tsine mai Yazidu la'natullahi alaihi. Shugaban aqidan ahlus sunna wal jama'a al-Imam Ahmad bin Hanbal, akwai ruwayan da aka yi ta wata muhawara da ta gudana tsakanin Ahmad bin Hanbal da ɗansa Salih bin Ahmad bin Hanbal, wadda a cikin wannan muhawaran an ce ma Ahmad bin Hanbal: a taktubu hadisa Yazid, kana rubuta hadisan Yazid dan Muawiya? Fa qala: wala la wala karamatan. Yace a'a, ai ba mutunci. Awalaysa huwa allazi fa'ala bi ahli al-khurrati ma fa'ala? Ashe ba shine ya aikata wa mutanen Khurra, ma'ana mutanen Madina, a wurin da aka yi wannan waƙe shine waqatul Khurra, ya karkashe mayyan sahabban manzon Allah ba? Ina faɗa muku, mu fa ine ma wasu na mun kai, amma an hidda mu addini, shi kashewa yi, amma kuma dole yana cikin addini. Mu irin wannan awo da ma'auni biyu da al'umman nan ke ba taimar Rafidawa adalci. Ni Rafidi Na tsine ma munafiki a cikin sahabbai, ko na tsine ma fasiki a cikin sahabbai, na fita addini, jini na ya halitta. Amma Yazidu ya kashe sahabi, ba ma sahabi ba, dan manzon Allah, amma yana a cikin addini. Wani irin awo ne da ma'auni bi? Wai shin addinin nan ba guda ba ne? Mun kasa ganewa fa, ba a muna adalci. Mu fa mujarradin fasikin sahabi muka tsine ma albarka, amma muka fita addini, aka halitta jininmu, ana yasassan dukiyarmu, ana tada bam a masallatanmu da zumman zagin sahabi muke. Amma Yazidu ya kashe sahabi, ya kashe dan Fadima, dan manzon Allah, amma kuma yana cikin addini. Ba a muna adalci wallahi. Me yasa kuke muna haka, ahli sunna wal jama'a? Ba muna adalci. Shin addinin nan biyu ne ko kwara ɗaya ne muke a cikin sa? Wanda shi wannan zai kashe sahabi, ba sahabi, ɗan manzan Allah, yana addini. Ni in na tsine ma wani sahabi da zumman cewa fasiki ne da nasi kuma ne, amma ni na hita addini, jini na ya halitta. Ta wannan shine addini, shine adalcin da aka ce mu tabbatar. Ina muku magana akan Ahmad bin Hanbal a wannan maganar nashi na muhawaransa. Sai aka ce ma Ahmad bin Hanbal, bayan da ya ce ashe ba Yazid ne aikata wa mutanen Khurrat abin da ya aikata ba, sai aka ce inna qauman yaquluna inna nuhibbu Yazid. Aka ce mai to wasu mutane na cewa mu muna son Yazidu. Sai Ahmad bin Hanbal, shugaban aqida Ahlus sunna, ya ce wa hal yuhibbu Yazid ahadun yu'minu billahi wal yawmil akhir? Yalla ko zai a samu wani mutum da ya yi imani da Allah da ranar kiyama kuma ya zan yana son Yazidu? Haka Ahmad bin Hanbal ya tambaya. Sai dan Salihu ya ce falimaza la tal'anuhu? In haka ne, me yasa baka tsine masa? Sai Imam Ahmad bin Hanbal ya ce walima la yul'anu man la'anahu Allah ta'ala fi kitabihi? Dan me bana tsine ma wanda Allah ya tsine ma a littafinsa? Faqila lahu, sai aka ce Ahmad bin Hanbal, wa aina la'ana Allah Yazid fi kitabihi? Ina Allah ya tsine ma Yazid a littafinsa? Sai ya ce fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum ulaika allazina la'anahum Allah fa'asammahum wa a'ma absarahum. Yace eh, kun kusa ku saba idan kuka juya ku yi barna a bayan ƙasa, ku yanke zumunta. Waɗanda suka yi wannan su ne wanda Allah ya tsine ma albarka, ya kuruntan da jinsu, ya makantan da ganinsu. Wannan aya Ahmad bin Hanbal ya kafa hujja akan Yazid dan Muawiya tsinanne ne da nassin Alqur'ani. Sai ya ci gaba da cewa fa hal fasadun a'zam min al-qatl? Yalla akwai barna mafi girma daga kisan kai, hususan ma kashin Imam Husaini, wannan da Abdul Malik ke ganin cewa Yazid bai fita da'ira addini ba dan yayi. In ji Mala Abdul Malik yana ganin ma ai in ma haka ne ai bai fita da'iran addini ba. Kuna iya samun wannan muhawara a littafin Ibn Jauzi, Ar-Radd ala Muta'assib al-Anid, shafi na 16, tahqiq da al-Mahmudi, tahqiq na al-Mahmudi ya zo da wannan magana wadda ke nuna cewa Ahmad bin Hanbal, shugaban aqida na Ahlus sunna wal jama'a, ya tabbatar da cewa Yazidu dan Muawiya kafiri ne da nassi na Alqur'ani, ya cancanci a tsine masa da nassi na Alqur'ani. A ina ne waɗansu maluma suka yadda suka tafi akan Yazidu ya fita addini, kafiri ne? A lokacin da yana shan giyansa yana fantamawa, sai aka ya tsinkayi kan Imamu Husaini yana ƙyalli, an zo mai da shi tsire da mashi, sai ya yi waƙa yana cewa: laita ashiyahi bi badarin shahidu jaza al-khazraj min waqa'il asal قد قتلنا القرم من ساداتهم وعدلنا الميل ببدر فاعتدل، فأخلوا واستخلوا كرها، ثم قالوا يا يزيد لا تسل لا تشل. ابن الأعسم Yace Yazid ya ƙara da cewa lastu min khindafin illam antaqim min bani Ahmad ma kana fa'al. Sha'abi yace Yazid ya ƙara da cewa la'ibat Hashimun bi mulkin fala khabarun ja'a wala wahyun nazal. Ya lal gharaba. Bari mu ji baitutukan da Yazidu ya faɗa har mu gani irin wannan mai imani ko musulmi da yake wanda yake musulmi a gun Abdul Malik. Don wannan ya nuna mana gayan musuluncin Abdul Malik. Lokacin da aka tsiro kan ɗan annabin rahama a mashi, sai Yazidu ya yi waƙa ya tamassul da waƙa ɗin Ibn Zar'ari a Uhud. Yana laita ashiyahi bi badarin shahido, ya kai can tsofaffona a Badar, domin a Uhud sun sha kashi, a Badar an saba umarni, an samu matsala, an yi hazima ta zo musulmi. Sai yake waƙa yake cewa da a ce shefane da aka she a Uhud, a Badar suna raye su ga jaza'ul Khazraj min waqa'il asal, yadda kabilan Khazraj ta kasa daga sukan masunmu. Wa qad qatalna al-qirana min sadatikum. Sai Yazid ya ce mun kashe jagorori masu girma, kiramu masu daraja, min sadatikum, daga shugabanninku. Wa adilna al-maila bi badarin fa'tadil, mun daidaita, an yi diro tsakanin abin da ya faru Uhud da Badar, mun ɗau fansa. Haka Yazid yake ganin fa fansa ya ɗauka ga annabin rahama akan kisan da ya ma Imam Husaini, tunda annabi rahama ya kashe iyayensa da kakanninsa da ammomansa, shi ma fa fansa ya ɗauka. Yau wannan shine Abdul Malik ke ganin musulmi ne fa. Yace to da suna nan fa ahallu wastahallu farahan, ya ce da sun yi lale sun yi murna dan farin ciki. Summa qalu ya Yazid la tashal, za su dinga faɗa kada hannunka ya shanye ya Yazid. Ibn al-A'sam yace Yazid ya ƙara da cewa yana mai alfahari, lastu min khindafin min khindafa illam antaqim min bani Ahmad ma kana fa'al. Yace ni ba shi kan Hindafu bane, wannan Hindafu wata ce daga wata mata ce daga cikin jaddodi a'ala na Banu Umayya. Wani malamin mu Sheikh Abbas al-Qummi yayi turjuman ta a littafinsa Muntahal Amal. Ba zan iya koma ba akan magana ita wannan banzar wannan Hindafu ɗin, amma wanda yake buƙata ya koma a Muntahal Amal zai gani Abbas al-Qummi insha Allah yayi turjuman ta. Yawa sai Yazid yake cewa lastu mai hindafa, ni ba shi kan Hindafu bane, in lam antaqim, in ban yi intiqami ba ni rama ni ɗaufansa min bani Ahmad daga ƴaƴan Annabi Muhammad ma kana fa abin suka aikata. Yanzu wanda yake waƙa yana ganin cewa ya ɗaufansa ne ga abinda iyayen gidan Annabi, iyalan gidan Annabi suka yi ma iyayensa, fansa ya ɗauka. Wannan shine Abdul Malik sai ya tabbatar mana da musuluncinsa. Ina ƙaunanka ga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Sha'abi ya jona da cewa a cikin wannan waƙan Yazid yake cewa la'ibat Hashimun bi mulkin fala khabarun ja'a wala wahayun nazal. A wannan waƙa Yazid yake cewa la'ibat Hashimun bi mulk, ya'ani da Hashim ana Annabi Muhammad salamullahi alaihi, yana nufin Annabi Muhammad shine Hashim. La'ibat Hashimun bi mulkin, yace Muhammad sallallahu alaihi yayi wasa ne da mulki kawai. Banu Hashim sun muna wasa ne da mulki, wai kawai suka zo su kori kakanninmu, suka yaƙe su, su ƙwace muna komi da komi. La'ibat bi mulkin, ta yi wasa ne da mulki. Wannan mulki da ke nufi wai annabta, annabta Annabi Muhammad ita ke nufi da mulki ne, ba annabta bane. Yace la'ibat Hashimun bi mulk, ma'ana Muhammad sallallahu alaihi yayi wasa ne da sarauta, ba wai annabi bane. Fala khabarun jaa wala wahyun nazal. Shugabanku salafawa yake cewa babu wani labari da ya zo daga Allah, babu wani wahayi da an saukan manzan Allah, sarki ne kawai ba annabi bane. Yanzu wannan ne wani ke muhawalan ya tabbatar mana musulmi ne. Wanda ya faɗi wannan baiti shine Sha'abi, ya ce Yazid ya faɗi wannan. Wannan ya nuna muna ashe babbar kasassaɓa ce Mutum zai yi ba ‘'yar ƙarama ba, wadda zai dage ya nace akan kare shugabansa Yazidu a muƙabilin Imamu Husaini alaihi salam, ba ƙaramin butulci ba ne ga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa, ba ƙaramin raddi ba ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa, ba ƙaramin butulci ba ne ga Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa, ba ƙaramin jabberanci ba ne da kangara da fandara ga Allah subhanahu wata'ala wanda zai tsaya yana kare Yazidu, wanda ya ƙone Ka'aba, ya kashe sahabban manzon Allah, ya halitta Madina manzon Allah, aka wa sama ga budurwa dubu cikin shege a Madina. Amma mu fa rawafid kawai fasikan sahabbai mun ka kine ma albarka, aka hidda mu addini, aka halitta jinin mu. Amma ga Yazidu ya kashe dan manzan Allah, amma ana son a tabbatar da shi a cikin addinin musulunci. Wannan yasa Ibn Kasir ad-Dimashqi da ya ji cewa lalle Yazidu yayi kwaba a cikin Albidaya wan Nihaya, bayan ya zo da baitutuka na Ibn Zab'ari inda yake cewa la'ibat Hashimun bi mulkin fala wahayun ja'a fala malakun ja'a wala wahayun nazal, a wannan ruwaya na Ibn Kasir inda yake cewa annabi yayi wasa da sarauta kawai, shi ba annabi ba ne, fala malakun ja'ahu wala wahayun nazal, babu wani mala'iki Jibril da kawo mai wahayi, kuma babu wani wahayi da Allah ya mai. Sai Ibn Kasir ya ce fa haza in qalahu Yazidu, wannan in Yazidu ya faɗi wannan, in ji Ibn Kasir bayan yana so ya bashi kariya, ya ce to fa alaihi la'natullahi, to tsinuwan Allah akan Yazidu, wa la'natullahi ne tsinuwan masu tsinuwa. Amma ya ce wa in lam yakun qalahu, in Yazidu bai faɗi ba, fa la'natullahi ala man wada'ahu alaihi, Allah ya tsine ma wanda ya ɗora irin wanga baiti ga Yazidu dan Muawiya. Sai mu ce ma Ibn Kasir ko yana a cikin alimul barzahu, Ibn Kasir mu Rafida mun ce amin, Allah ya karɓa wagga addu'an da kai in dai Yazidu bai faɗa ba. Allah in Yazidu ya faɗa, Allah ya tsine mai Yazidu albarka. In bai faɗa ba, ƙarya an kai mai, to Allah ya tsine ma wanda ya yi mai Yazidu ƙarya. Amin, mun faɗa mun yadda. To wayannan dala'il waɗanda suke da yawa inda yake halitta bayan da ana Yazidu sarahatan ya ƙaryata ni, ya ƙaryata annabta, ya ƙaryata annabi rahama, da wannan wasu kace kafiri ne. Akwai waƙoƙin Yazidu inda yake cewa shamisatu karmin barjuha qa'ru dannuha famashraquha saqi wa maghrabuha fami fa in harumat yawman ala dini ahmadin fa khuzha ala dini masih bin Maryam. Yace shamisatu karmin, yana shin giya ya bugu, yace giya ta inabi, burjuha burjinta ita wannan ranar, yana ma rana kinaya, yana ma giya kinaya da rana. Yace shamisatu wai rana ta karaminta, ma'ana giya ta itatuwan karan. Burjuha burjin ɗin take bulluwa ita wannan rana, yana nufin giya, ƙa'aru dannuha daga ƙasan gidauniya can ƙasa, ƙasan gora na rana huduwa, yana nufin giya. Fa masharaquha saqi, mabullan wannan ranar ma'ana giya mai shayar da ni. Wa maghrabuha, in ranar ta fito ma'ana kofin giya, fammi a cikin baki na ke shiga. Fa in harumat yawman ala dini ahmadi, ya ce in giya ma ta haramta a wani rana a addinin Annabi Muhammadu, fa khusha ala dini Masih ibn Maryam, to shikenan sha giyar ka halal a bisa addinin Isa dan Maryam. Wa ya gaya ma Yazidu a addinin Isa giya halal ne? Mu aje wannan. Damatul kubra ran da Yazidu wanda ake kira, suke kira Amirul Mu'minin, wanda ya kama da Amirul Fasiqin, amma Amirul Mu'minin din Salafawa yake kira a shagiya, yana cewa in ta haramta a bisa addinin Annabi Muhammadu, yace to ku riƙe ta akan addinin Isa dan Maryam. Wannan ya tuna mini wata rana na karanci wani abu a wani littafi mai suna Alfirqatul Wahabiyya fi Hidimatin Ma. A ce wata ran Ali Saud suna shigowa da wasu kwantinoni, su inan kwantinar kwantinar dankara dankara, to ana rubuta musu Alqur'anul Karim la yamassuhu illa al-mutahharun tanzilun min rabbil alamin. Ran nan kawai Gri ta ɗauko kwantina a tashan jirgin ruwa na Mina, Sai kwantina ɗaya ta faɗo, ashe wallahi azimin kwalaben giya na a ciki. Kawai aka dinga jin alkwal yana kwasha sha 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 sha. Abin al'ajabi kuma, a bisa ga kwantina a rubuta Alƙur'anul Karim la yamassuhu illa mutahhar, ashe duk kwantinonin giya ne na Ali Saud wanda zai kwankwada. Wayannan fa su ne shugabannin salafawa. Na karanci wannan littafi mai suna Firqatul Wahabiyya fi Hidimati ma shekaru masu yawa, amma in buƙatar in nemo bayani ina iya nemo shi, na san inda yake insha Allah. Kaga a nan Yazidu yana waƙa yana halasta ne giya. Sannan a wani waƙansa na giya, kaga wannan tun da ya halitta abin da Allah ya haramta, Yazidu ya zama kafiri. Yazidu yake waƙa akan giya, yake cewa: أقول لساب دمت الكاس شملهم ودائي سبابات الهوى يترنم، خذوا بنسيب من نعيم ولذة، فكل وإن طال المدى يتسرم. Yace aqulu li sahabi, ina cewa ga abokani, dammatil ka'su shamlahum, wa'anda kofin giya ya haɗa mu, wada'i sababatil hawa ya tarannani, ku bar bege na son rai ya dinga rera muna waƙa, mu bugu mu ji daɗi. Ku zubi nasibin, ku riƙi daban ku kawai, min na'imin, na ni'imomi, wala zatin, da jin daɗi, ku baje kolin ku. Fa kullun, dukkanin su, jin daɗi da ni'ima, wa in dalal madaya tasarmu, komai tsawon lokaci zai yanke. Mu kalli wannan wanda suke cewa amirul mu'minin, wanda ya bugu da giya yake faɗan irin waɗannan maganganu na izgili wa addinin Allah subhanahu wataala. Akwai waƙan da Yazidu aka rawaito ma Yazidu yana faɗa, wani Ibn Jawzi ya ita wannan waƙa a littafinsa Ar-Raddu ala Muta'assib al-Anif al-Mani'u an la'an al-Yazid la'anahu Allah. Yake cewa akwai waƙan da yake cewa: aliyatu hati nawuli wa tarannami hadisuki anni la uhibbu tanajiya, fa inna allazi hadath an yawmi ba'thina ahadisa zawrin tatruku alqalba sahiya. Yace aliyatu, yana nufin boyansa, hati kawo, nawuli miƙo min, wata rannami imin waƙa, yana buge. Yace hadisuki, zancenki in zaki mini, inni la uhibbu tanajiya, faɗa min kawai, bana son wani ganawa, faɗi kawai, ina jin ki, faɗi. Fa innal ladzi haddasa an yawmi ba'thina, amma baki sani, kin ga wannan labari da aka ba da cewa wai in mun mutu za mu tashi, a hadisa zaurin, magana ƙarya ce, ta tarukul qalbi sahiya, take sa zuciya ta zama mai rafkanuwa, ƙarya ce. Wannan shine waƙan shugabansu wanda Abdulmalik yake so ya tabbatar da musuluncinsa, mai ƙaryata ta ranar alkiyama, halin da yake shan giya yana waƙa: aliyatu na wuli wa tarannami hadisuki inni la uhibbu tanajiya, fa inna alladhi haddatha an yawmi ba'thina ahadisa zawrin tatruku alqalba sahiya. Haka yake faɗa ba wanda Abdulmalik sai tabbatar mana da shi musulmi ne. An riƙo waƙoƙi na kafirci na Yazidu. Daga waƙoƙin Yazidu yake cewa: ma'asharan nudumani qumu wasma'u sautal aghani wa sharabu ka'asal madami wa taraku zikral ma'ani, شغلتني النغمة العيدان عن صوت الأذان، وتأولت عن الهو عجوزا في الدنان. Yazidu lanatullahi alai, daga waƙoƙin da maluma so kafirta shi a kansu, inda ke cewa: ya ku taron mashaya, ku miƙe ku saurari sauti na waƙa, wa sharabu, ku sha kasul madam, kofi na dawama, ma'ana ku kwankwaɗi giya, wa taraku zikiral ma'ani, magana alqur'ani ku daina karantawa, ku daina, ku daina, ku daina, ku daina. Ya bugu, ku daina, ku daina. Shaghalatni naghmatal aidan, ya ce waƙe-waƙen ranar idi na salloli ba ya shagaltar da ni an sauti azan, daga jin kiran sallah, ni bana ji, kawai ni kullum bige min waƙoƙi yake yi na idi nake yi. Wannan shine shugaban yan salafiya. Wa ta'awwadtu anil ghuri ajuzan fi dinan.
Maganar hurul inu da aka ce wai akwai aljanna, ce na kawai ni tsofaffin da ke bani giya ni su ne na hurul inu. Allah ya ajiye su ce ba da zai ba, bana buƙata. Wannan shine shugaban salafawa wanda suke ganin cewa har ma yana a cikin addini. Wa'annan waƙoƙi ne waɗanda Sitti bin Jauzi ya ambata, misali har a waɗanda aka ambata a cikin abubuwan da maluma su kafirta Yazidu a kansa, saboda ya ƙaryata alƙiyama, ya ƙaryata hurul ini, ya soki alƙur'ani, ya yi izgili wa ayoyin Allah, ya ƙaryata nubuwa. La'ibat Hashimun bi mulkin fala wahayun ja'a wala fala khabarun ja'a wala wahayun nazar. Yace kawai Hashim ya wasa da mulki ne, magana annabta ba shi ba ne, sarauta ce kawai Muhammadu yayi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Yace ba mala'ikin da ya zo mai Allah bai mai wahayi ba. Gai yana kira a sha giya, kamar wani mawaƙin Hausa da a sha ruwa ba lahani ba ne. Wannan ba shine wai amiru ɗinsu ne fa. Ka san akwai kasassaba, akwai haɗari, waɗansu suna wasa da addininsu. Ibn Jawzi ya ambata cikin Tazkira a shafi na 148, ya ce lokacin da Yazidu aka zo mai da ribabbun kamammun iyalan gidan Annabi ɗame da maruruwa da sarƙoƙi, yana kalla ya tsinka suna bullowa, ya ce lamma ba da tilka ru'us wa ashraqat tilka sumushu ala ruba jiruni na'ib al-ghurab fa qultu nukh aw la tanukh falaqad qaditu min an-nabiy diyuni. Yace lamma ba da tilka ru'us wa ashrafat, yana a fada ya tsinkaye kanun kan Imam Hussein a tsire da mashi, in ji Sibti ibn Jauzi. Da Yazid ya tsinkaye shi, ga sauran kanun an jero, ga ɗamammu da sarƙoƙi, su Zainab, su Sakina, an tsanake su da maruruwa. Sai Yazid ya kalla, ya ce lokacin da wa'ancan kawuka, cewa kan Imam Hussein da sahabbansa suka bullo, wa ashar ta bullo tilka shumusu, wa'ancan ranunuka ranakun da suka bullo ala ruba juruni, a wurin da ake kira Ruba Jiruni a Sham, ya ce na ibal gurab, hankaka ta yi kuka. Fa qultu, ni ko na ce ma hankaka, no hankaka ki faɗa, aula ta no ko kada ki faɗa, falaqad qadaitu minan nabiyyi diyuni, lalle bashin da annabi ya ci akan mu na amso abina, kisan da yayi mana mun ɗaukan sa. Shine ya ce na ibal ghurab fa qultu nahu aw la tanahu falaqad qadaitu minan nabiyyi diyuni. Wannan shine shugaban yan salafiya. Kaga wannan akwai alaman da yake nuna cewa da gaske wannan in za mu maka mu'adalci suna amsan bashin su ne ga manzo Allah. Kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi, yan Bani Hashim kuka suke yi ga abin da ya samu gidan Banu Hashim, gida Nabi Rama. Yan Banu Umayya murna suke yi ga abin da shugaban suka samu na mulki, suna shan giya suna fantamawa. Shikenan, kullun ya'mal ala shakilatihi. Khalas. Wannan sai Ibn Jawzi ya tabbatar da Yazid ya bari cewa na'ibal ghurab fa qultu nukh aw la tanukh, hankaka yayi kuka, na ce ma hankaka ki faɗa ko kar ki faɗa, falaqad qadaytu min an-nabiyyi diyuni, lalle ni dai bashin da annabi ya ci namu na kashe iyayena da kakannina da ammomina, na karɓo wannan bashin na ɗaukan sa. To wanda yake kashe jikan manzan Allah, dan manzan Allah da ɗiyan manzan Allah, ya ji cewa bai yi da dama ba, wai fansa ya ɗauka, shi ake neman mawuri a cikin addinin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lalle wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Saboda haka akwai maganganu waɗanda da yawa waɗanda ya faɗa na ɗaukan fansayi. Laita ashiyahi bi badarin shahidu jaza al-khazraj min waqa'il asal la ahallu wastahallu farahan thumma qalu ya Yazid la tashal qad qatalna al-kiram min sadatihim wa adalna al-badr wa adalnahu bi badarin fa'tadal la'ibat Hashim bi mulkin fala khabarun ja'a wala wahyun nazal lastu min khindika illa ma antaqim min bani Ahmad ma kana fa'al qad akhadna min Ali sarana wa qatalna al-faris laysa al-batal. Duk wannan baitoci a rawaito su akan Yazid la'natullahi alayhi. Ashe duk da wannan bai isa a ce Yazid ya buga ƙaraurawan haɗari Wanda ya kamata duk mai sauran ƙaunan manzon Allah ya gudu ya guje mu wannan annan ba. Wannan yasa a cikin ruwayoyin da har yau kada mu manta, duk gayan abin da muka faɗa fa ba wai abu ne wa'anda yake a mugun mu ba mu shi'a, a'a, duk dawa guna na muke da ruwan jikinta. Akwai ruwayan da Zahabi yayi, yace Umar bin Abdul Aziz baya yarda wani ya kira Yazidu Amirul Mu'minin, bai yarda. Zahabi yayi wannan ruwaya a wajen maganar Muhammad bin Abi Sirri al-Asqalani, yace haddathani Yahya bin Abdul Malik bin Abi Ganiyatu an Nawfal bin Abi Furat qala kuntu inda Umar bin Abdul Aziz, na kasance gun Umar bin Abdul Aziz, fa qala rajulun, sai wani mutum yace qala Amirul Mu'minin Yazidu, yace Amirul Mu'minin Yazidu yace, fa amara bihi, Umar bin Abdul Aziz ya yi umarni, fa da raba 20 sauda, an kame bulala 20, jariman ya ce wa Yazidu Amirul Mu'minina. Amma a yau ga wa'yansu nan yanzu suna nema masa gindin zama a cikin wannan addinin da shi baya a cikinsa, domin in dai addinin na manzan Allah ne ya zo da shi, to Yazid bai cikinsa. Allahumma sai dai in kayan gidan Alu Sa'udu ne, to shikenan kuma ba wanda ya isa ya hidda Yazid daga ciki, domin kayan na gidansu ne. Amma in dai na Banu Hashim ne, to wallahi Yazid baya cikin addinin nan. Saboda haka waɗanga waƙoƙi a gurguje da maluma ahli sunna suka yi, to dalili ne akan cewa lalle haƙiƙa Yazidu ɗin nan ya cancanta a tsine mai, kuma tsinannen albarka ne, kuma kafiri ne, dan ya ƙaryata annabta, ya ƙaryata wahayi, ya ƙaryata alƙiyama, ya ƙaryata ni'ima aljanna, ya yi izgili ga alƙur'ani, ya yi izgili ga kiran sallah, ya kashe jikan manzan Allah, ya halitta madinan manzan Allah, ya ƙone Ka'aba. Babu mai muna shakkan hakan ya faru. Amma kuma wasu na muhawalan zamnan da shi a cikin addinin musulunci. A gurguje da wannan misali zan ce ma Abdulmalik ka huta lafiya.